Allah ka ƙara karewa. Rabo na gode, Allah ba zan butulcewa. Rabo na gode, Allah ba zan ƙi bautawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da shigowa wannan tasha ta mai albarka, Musa Wali Global Crypto. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan nasara a rayuwa. Wadda wannan tasha tamu ta ƙunshi wayar da kan al'umma dangane da abin da shafi mining masu kyau, masu inganci da airdrop. Wanda iya bincikenmu muka iya bakin ƙoƙari wajen ganin tabbacin su da ingancin su muka kawo mutane. To saboda haka wannan bidiyon ci gaban waɗannan videos ɗin ne, ga su nan kusa aƙalla za ka iya cewa videos guda huɗu da na yi akan wance biyar. Ko ka ce guda huɗu ko biyar da na yi akan abin da ya shafi Avive, tun daga yadda ake claiming ɗin NFT ɗinsu na farko, na biyu da sauransu. A gashi nan duka gaba ɗaya. To haka kuma ga irin su ICE da sauransu. So wannan kuma bidiyon ci gaba ne shi ma again na abin da ICE suka zo da shi. Na farko na kace kwanta yake partnership ɗinsu da OKX, da yadda ake claiming na OKX na Avive a OKX duka insha Allahu za mu yi, da yadda za ka yi improving ɗin mining section ɗinka, ko in ce abin da mining block ɗinka da yake sa a tara maka. To yanzu kai tsaye bara na garzaya kan shi a Avive ɗin. Za mu shiga kan application ɗin mu na Avive, gashi nan. Idan ka shigo kan application ɗinka na Avive, ka shigo kan application ɗinka na Avive, za mu ga to abu na farko za mu nuna muku ma tukunna. To amma dai kawai bara mu tafi kai tsaye abin da muke so mu kai insa. Nan gurin da aka sa event ɗin nan, nan za ka shigo. Idan ka zo ka taɓa shi haka, za ga cewar wanne ne ake akan sa. Kaga yanzu ana kan wannan. An yi abin da ya shafi section na NFT, Genesis NFT, an ƙarashe shi, an gama shi. An zo an yi na mint your profile, shi wannan har yanzu yana nan live, kai ma za ka iya zuwa ka yi in baka iya ba. Akwai bidiyon da na nuna na yanzu kafin na fara, akwai yadda ake yin sa. Sannan shi ma wannan an yi sa an kammala sa, shi ma NFT ne. Sannan sai wannan da muke ciki yanzu shine ake yi yanzu. To ya ake yin sa? Tun daga nan gurin kaga an sa maka mai live live ko, to sai ka taɓa ko kan hoton za ka taɓa haka. Ka taɓa kan hoton, ga yadda tsarin nasa yake. Abin da za su ce maka shine ka yi downloading ɗin OKX application through ta wannan tsarin nasu. Idan kai ga reward ɗin da za ka samu, ko dai ka samu 10,000 Sol Power wanda zai maka ƙara maka gudun mining ɗinka, ma'ana in aka ce gudu, afkin mining ɗin abin da ka samu na Avive, ko kuma ka samu Sol Power 1 million. To yanzu kai tsaye zan fara da idan cikin ɗayan biyu, ko kai kwafi nan gurin, ka danna kwafi, sai ka je kan browser ka yi pasting ɗinsa, ka yi register da OKX, ko kuma ka danna kan application nan, download OKX application ɗin directly, ka je ka yi register da su. Sannan idan ka yi, akwai UIL, UID na wasu nambobi za su baka, sai ka zo ka paste nan gurin, sai ka danna submitting nan gurin. Duk za mu yi su insha Allahu yanzu, Allah ya ba mu iko ne. To yanzu za ka danna kan nan gurin kan downloading ɗin OKX ɗin, sai ka danna shi. Yanzu ka danna, sai ka tafi kan Chrome browser. In ka tafi kan Chrome, sai kai ka zai directing ɗinka zuwa Play Store, sai ka je ka sauke. Wa idan ya buɗe maka haka directly, za ce maka nan gurin ka sa email, create an account, sai ka saka email ɗinka, sai ka sa email ka yi sign up. In ka danna sa email ɗin, sai ka danna sign up. To bari na sa email ɗin nawa, sai na sign up. Yanzu ka danna, za su tura maka da wannan code ɗin guda shida, sai ka je ka ɗauko, sai ka zo ka shigar. Sai mu je mu ɗauko. Yauwa, gashi nan ka na yi post ɗin su, kana ɗaukowa kana sakawa zai baka haka. To yanzu abin da za ka yi, sai ka sa phone number ɗinka, sai ka yi verify ɗin phone number ita ma again. Yauwa, shi ma phone number ɗinka kawai sai ka zo sai ka da ka saka phone number da za ka yi amfani da ita, ka su ma za su tura maka da code ɗin guda shida, sai ka je ka ɗauko, sai ka zo ka saka. Da ka ɗauko ka zo ka saka shi kenan, sai ka zo sai ka selection ɗin country ɗinka, ga nan select country of residential. Kaga Najeriya ne kawai da kawai sai ka ne ka danna next. Ka danna next, za su yi maka wannan ɗan tambayoyin cewar gashi nan ka tabbatar da kaza da kaza. In kai confirming shi kenan, sai ka sa confirming. So sai ka saita password ɗinka yanzu. Kun ga abin da suka ce, suna ba da shawara ya zamto cewar strong password ne ka saka.
Strong password, kamar yadda muka yi magana, shine wanda ya haɗa da suna su. Kamar misali dai gashi strong password zan nuna maka. Kamar misali ni ina amfani da, sai ka sa Wali Wali, sai ka sa misali 123, sai ka sa irin su misali ka sa wannan alamar, sai kuma ka saka ko haka maka bashi yayi, ko kuma ƙara da wata lambar. To wannan shine strong password. Sai ka danna next ɗin nan. Eh, yauwa, bayan ka yi creating ɗin password, zai kawo ka nan gurin. In ya kawo ka nan gurin, kawai shikenan, sai ka danna download ɗin nan, sai ka shiga ka je ka yi downloading. Tun kafin ma ka je, in kana kafin ma ka tafi kan downloading ɗin kai, za ka iya danna nan gurin. A daidai nan gurin da na ga wani ɗan mutum mutum a gurin nan inda na nuna mai alamar ɗan mutumin nan a gurin, shi za ka taɓa. Kana taɓa za ga wannan URL code ɗin nasu. Misali gashi in ka taɓa shi, zan taɓa shi. Kaga na taɓa shi, kaga ya baka me? Wannan shine ga abin da suke so ka sa masu UID ɗin nan. Sai ka danne shi, sai ka danne shi, kana danne shi kenan, sai ka je sai ka saka a gurin. Yau gashi nan, sai kai kwafi haka. Kaga in kai kwafi, kun ga na yi kwafi ɗinsa. To yanzu so kafin mu je mu download ɗin application ɗin mu tafi na gaba, to sai ka zo sai ka iya back haka. In ka yo back, sai ka dawo kan shi nan ɗin. Ka dawo, ka dawo kan ya yake Avive ɗinka. Eh, gashi ka dawo kan Avive ɗinka da ya buɗe, ka kawai abin da za ka yi, ina fatan ana gani. Sai ka zo nan ɗin da aka ce input OKX ɗin nan, sai ka danna shi haka. Kana danne shi kawai sai ka posting haka. Kana posting, ga inda aka sa maka submitting, sai ka danna submitting, sai ka yi submitting. Ga gashi ya suka submitting successful. Sai ka yawan za ka yi sharing a Twitter ne ko makamancin su, wannan nan ka tallata masu ne, amma ba wajibi ba ne ba. Eh, ba wajibi ba ne. Za ka iya yi masu sharing ɗin kuma za ka iya ƙyale shi, amma bara a masu sharing ɗin da duk project ɗinmu ne don mu amfana. To kawai sai ka zo sai ka yi masu posting nan gurin. Amma shi wannan ba dole ba ne, sai ka yi posting da ka tura shi kenan, za su dawo da kai baya. A yauwa, ɗan jira kaɗan. To za ka ga ok, bari a ɗan buɗe ɗan yi refresh. Ok, yauwa. Gashi yayi, kawai sai ka dawo baya, sai ka dawo back kan shi application ɗinka. Za su ƙara maka, za ku ga misali yauwa, za ka zo da zarar sun saka maka, za ka iya ganin notification ma a nan ƙasa, ko in ce daga nan ɓangaren notification wajen nan da aka saka maka me ɗin nan. Misali yauwa, nan gurin da za ga an saka maka me ɗin nan, in ka shigo kowane lokaci, in ka shigo gurin za ka ga yadda tsarin sa yake. Yauwa, in ka shigo haka za ga nan ma'ana Avive point ɗin da yake da shi na Avive da sauransu. Sai wannan kuma NFT ɗin da yake da su a riƙe da su, ka yi minting ɗin Genesis NFT, ga shi profile shi ma kana da shi, ga wannan kana da shi. To duk wanda yake da shi wannan Genesis NFT ɗin, za ga sun ƙara mai gudun nashi sosai. To idan ka zo kuma again, in kana son wani notification da yake son ka gani, in ka danna wajen wannan gurin nan, alamar ƙararrawar wannan, za ka zo in ka danna shi, za ga dukkan wani notification yana shigowa da sauransu. A nan gurin idan sun saka maka, za ga sun saka maka shi a nan gurin, sun saka maka alama a nan. Sai kuma nan event ɗin nan, duka nan gurin duk ɓangaren saƙonni ne da sauransu, duka ga su nan. To sai kuma mu koma kan OKX ɗin, sai na je mu download ɗinta, sai mu ga yadda ake minting ɗin NFT a OKX tare da shi wannan account ɗin na wannan da aka yi connecting. Eh, da kuma yadda ake claiming ɗin Avive akan OKX. Yauwa, sai ka dawo, sai na dawo kan nan. In na dawo, yauwa, na dawo yanzu, sai kuma ka danna nan, sai ka danna download ɗin nan. Eh, yauwa, sai ka danna download APK. Yauwa, da haka tunda APK ne, to babu damuwa, kawai ka taɓa nan gurin download anywhere ɗin nan. Sai ka taɓa shi haka, in ka taɓa shi haka zai yi downloading ɗin. In ya downloading zai baka dama ka buɗe shi. Mu haɗu a bidiyo na gaba, sai mu nuna yadda ake login na shi OKX ɗin bayan an yi register sa, da kuma yadda ake yin wasu abubuwa, da yadda ake shiga kullum a samu Avive a can, da kuma NFT ɗinsu da wani tactics ɗinsu, saboda yanzu a wayar tawa kusan na ga babu space ɗin da zai sauke wancan OKX ɗin. Amma bidiyo na gaba zan fitar da yadda ya kamata a fitar da in ƙarasa downloading ɗinsa, sai kuma mu yi sa insha Allah. Kar ku manta.
Kar ku manta ku danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa don kallon sabon bidiyoyinmu idan mun ɗora, da kuma ci gaban wannan bidiyo ɗin da muka fara yanzu insha Allah. Allah ya taimake mu, ya ji mana jagora. Waɗanda suka yi misali, akwai proof token ya yake proof easy da aka yi, to wanda suke wannan su je kowa an tura masa coin ɗinsa. Wanda kuma suke da matsalar connecting da misali Proof Easy da Diamond Wallet, su kalli wannan bidiyon su ga yadda ake connecting, ko in ce yadda ake swapping a kansa ko staking, sai kuma su kalli wannan bidiyon, shine zai ba su yadda ake KYC na shi wannan Crest Diamond Wallet ɗin cikin sauƙi insha Allah. Allah ya mana jagora, Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.